Ba mantuwa ba, babu sallar shi. Allahumma sai dai in ko cikin balaguro ne kai sallar nafila, wanda in kana bisa dabba akwai halaccin kana iya tsaye da dabba kai kabbara harama wajen kibla, in ya so ka abin nan ka juya ga wajen da kake tafi, amma sallar nafila. Banda sallar farilla, ita sallar farilla dole sai ka tsaye dabba nan ka sauka ka tsaya ka ƙare, sannan kana dibin wajen kibla, wajen Ka'aba.
Shine ke matsalar shi.
Dan haka wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara li alla yakuna lin-nasi alaykum hujja, kada ma ya zamo mutane su samu hujja akan ku, kada Yahudu su dora cewa yau ai ashe ku ba ku sani ba ma cikin ai mun ga annabi ƙarshe can yake juyawa.
Daga wata ne. A bari. Ustaz. Bara bara ba daga gare daga motar ne haba.
To yanzu kun riga kun gabace su, saboda haka in ba su bi ku ba dai kenan girman kai.
Motar ce ta
Illal ladzina zalamu minhum, lalle ne wanda suka yi zalunci daga cikin su, fala takhshaw, kan ku ji tsoron su, kan ku ji tsoron su, khashawni, ku ji tsoro na. Yace wali utimma ni'mati alaikum, domin zan cika ni'imata a gare ku, wala allakum tahtadun, haƙiƙa za ku zama shiryayyu idan kuka bi umarnin da Allah ya baku ƙarƙashin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ya ce wa min haisu kharajta li safari, sanda duk kake ta wajen balaguro, wanda wajhaka shaɗar masjidil haram, to juya fuskar wajen masallaci mai alfarma. Wa innahu lal haqqu min rabbika, juya wannan to gaskiya ce fa daga wurin Ubangijinka. Wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun, Allah ba mai rabkana ba ne, ba mai mantuwa ba ne ga abin da kuke aikatawa. Ana karanta bidda ta yakunu ku wanda ake ma magana. In aka karanta da ya, ana magana bisa wato Yahudawa da Nasarawa, wato taqaddama musulmi irin wannan ta wuce. Wa karrara, ya maimaita shi ne li bayani tasawi hukumar safar, domin shi bayani daidaituwar hukuncin tahiya wa gairihi da wani shi, daidaituwar hukuncin tahiya da wani shi. Yace wa min haisu kharajta, daga duk inda ka hita, fa walli wajhaka, to ka juya fuskar ka shaɗar masjidil haram, wajen masallacin nan dai mai alfarma, ba kai kaɗai ba. Wa haisu ma kuntum, daga duk inda kuka juya, fa wallu wujuhakum shaɗara, to ku juya wujuhohin wajen shi. Karrara karrara, wato ya maimaita wannan sau da yawa litta'kid, wato dan ƙarfafa, li anna hadhihi alwaqi'a, domin irin wannan waqi'a awwala waqa'i allati zahara fiha al-nusukh, ita ce farkon wato waqi'a wadda shahewa ta bayyana bisanta. Wato wani abu ne wanda aka bayyana da yin shi, amma kuma sai aka taho aka shahe shi. To in ba a yi maimaitawa ba, ba zai shahu ba. Kenan fi na fi shari'a kenan awwal ma nasu huwa al-qibla, farkon abin da aka shahe cikin wannan shari'a ta mu ita ce shahe al-qibla. Wanda aka da haja, kaga kenan buƙata sai ta sa ila wato ta yi kira ila takarari zuwa ga maimaita, kamar a ce abun na da buƙata a maimaita faɗi. Li ajali ta'kid, da ƙarfafa magana, wa taqriri, da maimaitawa, wa izalatu shubha, da kusar da duk wani rikici, da Allah ya kuna lin nas, dan kai ya zama ga mutane al yahudu wan nasara aw al mushrikin, Yahudawa, nasara, mushrikai, kasu zama suna da hujja alaikum akan ku. Ai mujadala, su yi muku jayayya fi tawalli, wajen juya wannan, ila gairi, zuwa ga wani. Ai da tantafi mujadala, dan a kore jayayyarsu ko kuma jayayyarsu ta koru lakum gare ku. Min qawli Yahudi, daga maganar Yahudawa cewa ya jahadu dinina, yana musu addinin mu, wa yattabi qiblatana, kuma yana bin alqiblan mu. Abin da za su riƙa cewa ke, ko kuma suka riƙa ma faɗi. Wa qawlul mushrikin, su kuma mushrikai suke cewa yadda millata Ibrahim, yana da awa addinin Annabi Ibrahim, wa yukhalifu qiblatahu, amma kuma ya saba ma alqibla Annabi Ibrahim. Sai ce illal ladina zalamu minhum, lalle waɗanda suka yi zalunci daga cikin su, bil inadi, da taurin kai, fa innahum yaquluna, za su riƙa cewa ma tahawwala ilaiha, bai juya ba zuwa gare ta, ita waccan alƙibla ta Ka'aba, illa milan ila dini abai, sai karkata ga addinin uwayen shi, kabilanci ne ke na yasa juya. Wa Wato muttasil cikin azzaluman ne za su yi magana. Shi ma'ana wato istisna ɗin nan kenan muttasil ne, wato illa allazina zalamu minhum, cikin masu yin ma'ana daga cikin su Yahudu ko Nasara, yaquluna suna cewa kenan. Wal ma'ana, abin da ke ma'ana, la yakunu li ahadin alaykum kalamun, bai zamuwa ga wani akan ku wata magana, illa kalamu haula, sai magana waɗanda tsakanin Yahudawa ne da Nasarawa, sai mushrikan Makka, su ne za su yi muku wannan jayayya. To fala ta khashaw, kan ku ji tsoron saba musu, takhafu jidalahu, tsoron jayayyarsu, fit tawalli ilaiha, ga juyawa wajen alkibla, wa khashawni, ku ji tsoro na, limtisali amri, wajen ku bi umur, wato ku bi umurni na. Yace wali utimma, domin in cika ni'imati alaikum, wato yutimma adabun ala Allah ya kunu, wato tana da kenan adafin Allah ya kunu. Sai ce kuma wali utimma ni'imati alaikum, dan in cika ni'ima ta, ita ce shari'a, ila ma'alimi dinikum, zuwa ga sannan addinin. Qala Ali radiyallahu anhu, Ali Allah ya kara masa yarda ya ce tamamun ni'ima al-mautu ala al-islam, abin da a cikar ni'ima mutum ya mutu akan musulunci, domin duk wanda ya mutu akan musulunci to har ya ma shiga aljanna. Eh, duk wanda ya mutu akan kalmar shahada to ya mutu dan aljanna, sai ya shiga aljanna. Saboda haka wannan kenan shine cikar ni'ima, ka mutu akan musulunci. Sannan ya zo cikin wani hadisi, hadisi ya tabbatar da cewa abin da ke cikar ni'ima shine dukhulul janna, shiga aljanna. Wanda zai shiga aljanna to an cika ni'ima gare. Kaga wannan bayyane ne, domin an kure burin, duk irin burace-buracen da abin da ɗan adam ke da buri cikin zuciyar shi, to cikin aljanna sai da aka kure shi, sai da aka kure shi duk abin da zai ce yana da buƙata, sai da aka kure shi, aka kawo abubuwan da bai buƙata aka kure shi. Wala allakum tahtadun, dan ku zama shiryayyu zuwa ga gaskiya. Kama arsalna.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة وإن إن الله مع الصابرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum, kamar yadda muka aiko manzo daga cikin to wannan lamarin haka yake. Manzon nan kuma gashi kenan ya talu alaikum ayati, yana karanta muku ayoyi, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku daga kahirci da jahilci da zalunci da duk abin da bai da kyau. Wa yu'allimukum alkitaba, yana koyar da ku alqur'ani, wal hikima da sunna, hukunce-hukuncen da ke cikin alqur'ani manzon Allah shi ke koyar da su. Koyarwar shi ita ce sunna. Idan manzon Allah ce ayi kaza, to ya zama sunna, ko ka gane ga Qur'ani ko baka gane ba. Idan manzon Allah aka yi wani abu a gaban shi ya tabbatar, to fassara ne ga musulunci. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da za a ɗauka cewa sunna ne akwai ba da umarnin shi, aikatawa shi, tabbatarwa shi, sannan har da abin da yake ma sifofin shi duka ana kawo ciki. Allah ce ku ambace ni, azkurukum, za mu ambace ku. Idan ka tuno Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma zai tuno. In ka ambaci Allah cikin wato wurare masu daraja, shi ma Allah na ambaton ka wurare masu daraja. Azkurukum, ya ce zan ambace ku, washkuru li, ku gode ni, wala takfuruni, kan ku kafirce ni, kan ku butulce ni. Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ce kama arsalna, ma masdariya ce muta'alliqun bi atamma ni'mat, kamar yadda muka yi muku ni'iman nan, to kamar yadda Ba cikawa mu ga ni'ima kuma yadda muka aiko manzo ne shi ma cikan ni'ima. Manzon nan shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan ana magana da ma'ashar al-arab aw nas, jama'an Laraba ko duk ma mutane baki ɗaya. Walam yakun malaka, kaga ba a aiko mala'ika aka ce shine manzo ba. Da Allah tanfiru minhu, dan yadda inda mala'ika ne gudu za ku yi ku bar shi. Ba za saboda rashin ulfa, ba ku saba da mala'iku ba, li adamil ulfa, dan rashin sabo bainakum wa bainal mala'ika, kuma saba da mala'iku su ba. Sai ya taho da wata siffar da kai rayuwar ka tsoron siffar kake, to sai ya gudu za ka yi. Ba ga Annabi Musa sanda ce an abin nan aka ce mai ya je wanda ya je a da ta zama maciji a ayayi wallah mudbir, duk da annabi ne amma wallah mudbir gudu yayi. Sai da aka ce mai ya Musa ka abin nan wala ta ha komo kakka ji tsoro, ka masan zaka ci sai ka. To kaga kenan ashe mutum akwai abubuwan da dole ne ya ji tsoron su. Ɗabi'a ta tsoro wannan halitta ce Allah ya mutum da ita. Kenan ba mamaki da mala'ika ne aka aiko da wata sifa da in dai ba Allah mai da sifar nan ba wanda za ku ji tsoro ba, to sai kun ji tsoron. To amma hikima ce ta Allah sai ya aiko mutum wanda kun san salsalar shi, kun san tarihin shi, kun san inda aka haife shi, da garin da ya zauna, da inda yake ainihin rayu. Kaga kenan shina da ɗabi'u kuma har yau kyawawa, shina da ɗabi'u mahihita, kuma gashi mutum mai daraja. Sannan kuma a abun nan bashariya irin ta mutuntaka tana zo mashi, shina ci, shina sha, shina aure, duk abin da mutum ke yi annabi yana yi. In dai wannan abu ba abu ne wanda ya saba ma ɗabi'a ta ƙwarai ba. Cewa tana nufin dauɗa wadda kake iya gani da dauɗa ta ma'ana, da dauɗar da baka iya kallon. Kenan da dauɗa ta zahiri da ta ma'ana duka. Ma'ana da najasoci, da daudar kahirci, daudar mushrikanci, daudar mugunyar aƙida, duka manzo Allah yana wanke sahabbai da sauran al'umma wanda suka yi aiki da karanta suwa manzo Allah, an tsarkake su. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana karantar da su alqur'ani, wal hikima, da hikimomi da ke ciki, sunna ce, ai ma fihi min al-ahkami, abin da ke cikin Qur'ani na hukunce hukunce, wasu ayoyi dole sai manzo Allah wanda Allah ke nuni su, sa'an nan ne za a iya ganewa. Da Allah ya ce a hidda zakka cikin Alƙur'ani, ba ka da wanda zai iya faɗin nawa ne ya kamata a hidda ma zakka, wace dukiya ce ta kamata a hidda ma zakka, in ta kai yaushe ne za a hidda ma zakka, kashi nawa ne cikin nawa ne za a hidda wa na zakka. Duka wannan sai dai sai da karanta suwa manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne cikakken fassarar Alƙur'ani, shi ya fassara Alƙur'ani. Haka nan sallah kamar yadda muka yi bayani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sallah da aka ambata cikin Qur'ani ba a sifanta ma yadda za ka yi, ba a ambaci azhar ba, ba a ambaci la'asar ba, ƙarara haka an ce ga ta raka guda huɗu, da azhar raka'a huɗu, magariba ma ba a ambace ta ƙarara ba, isha'i ma babu ta ƙarara, asubahi haka. Duka a ina ne muka samu annan sallah? Duka mun samo su ne cikin sunnan manzon Allah. Kaga duk wanda ya ce babu ruwan shi da sunnan manzon Allah sai dai ya bar sallah. In ko ya bar sallah dole ya shiga in ko ya sallah irin ta manzon Allah to ya zama sunna, dole shi zaɓi guda: ko ka bar sallah ka zan kahiri, ko in kai sallah bisa lokutan da manzo Allah ya karanta kuma ka kana azhar, kana al'asar, kana magariba, kana isha'i, ce to ashe sunna ka jahilci ne a gare sai kai karatu. In ko kace a'a ba za ka yi sallah ba tun da ba a same ta ba karar cikin Qur'ani kamar yadda ka ga ana yin ta, to sai mu ce to in ka ƙi ta ka kafirta, domin wanda bai sallah kahiri. Ko ba haka ba? Zaɓe guda, ka zaɓi guda, ko ka yi ta kamar yadda manzo Allah ya karanta, ko ka ce a'a tunda babu ta abin nan babu ta Qur'ani irin sun haka nan, to kai ba za ka yi ta ba tunda Qur'ani bai kwatanta ma ita haka nan ba, to sai mu ce to kenan ka bar sallah. To me hukuncin wanda ya bar sallah? Ya kafirta. Duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Saboda haka ashe kun ga da sallah da zakka duk dubaran mutum sai ya faɗi. Annabi dai zai yi bayani nan a wato ta tabbata haka nan. Duk wanda ba annabi ba ne nan sai an kama shi. Duk wanda ya ce ba ruwan shi da hadisin manzon Allah, ba ruwan shi da littafan magabata, to sai ya yi karambani wurin ya ce ga wanda za a yi zakka, sai ya yi karambani wurin wanda za a ya ce ga wanda za a yi sallah, karambani ne za shi, domin zai faɗi abin da Qur'ani bai faɗi ba shi ma. Ko ba haka ba? Ashe kenan to tun da abin da Qur'ani bai faɗi ba ne kai ma za ka faɗi, to me yasa ka zama annabi? Ka yi annabi ne? Saboda haka ya kamata kenan Magana masu irin wancan tunanin, Allah da ya shirya da su. Eh, Allah ya shirya da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fazkuruni, ku ambace ni, bil ibada, da ibada mun da mun ko wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, yana karantar da ku abin da da ba ku sani ba, min akhbari al-umam al-madiya, na labaran al'ummomi da suka shuɗe, wa qisasul anbiya, da kissoshin annabawa, wa akhbaril hawadith mustaqbila, da labaran abubuwan da su ta faruwa a gaba. Kaga wannan sai dai Qur'ani a baka labarin a ce kaza na nan zai faru, kuma sai ya faru. Haka manzon Allah shi ma baka labarin wani abu na nan da sai ya faru. Manzon Allah ya yi maganganu wanda duk fassara waɗannan hadisai cikin zamanin da namu ta zuwa. Ya yi magana zaman duniya ɗaki guda, ba mun cin mai ba, gashi yanzu duniya ta zama ɗaki guda. Ya yi magana tsuntsu mai tashi da mutane, ana ta mamaki ya za a yi tsuntsu shi kwanta mutane shi hau. To gashi ne nan can sa'ad da ya faɗi wannan magana ko alama wannan namun wuri babu. Kaga kenan ashe dole ka yarda annabi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce fazkuruni bil ibada, ku ambace ni da ibada, kama talabtu minkum, kamar yadda ni nema a gare ku, azkurkum, ni ma za a ambace ku. Ambaton Allah shine ya saka ma, ya baka lada. Wa fil hadisi, amma ya zo cikin hadisi, wato hadisi qudsi ne, anillah, man zakarani, Allah ya ce wanda ya ambace ni fi nafsi, a rai shi, zakartu, ni ma na ambace shi, ma'ana wanda duk ya tuno ni cikin rai shi, na tuna shi ni ma cikin rai. Wanda ya ambace ni, na ambace shi. Wa man zakarani fi mala'in, wanda ya ambace ni cikin jama'a mai daraja, mala'u, jama'a masu daraja, to zakartuhu, ni ma zan ambace shi, fi mala'in khairin min mala'i, cikin jama'ar da suka yi nashi daraja. Wa ma'anar mala'u, abin da ake ce ma al-mala'u, asharafun nas, mutane masu daraja, kamar waɗanda suke tsaye da hukunci ya tsaya, kenan kamar a ce 'yan majalisa. Kenan da an ce mala'u, su ne ke taruwa su yi shawara su tsaye da komi da komi. To kaga su ake ce ma mashawarta. Wa uzama'uhum, kuma mayya mayyan mutane, ma'ana waɗanda duka ra'ayinsu ake koma, allazi yurja'u ila ra'ayi, waɗanda ake komawa ga ra'ayinsu. Yace washkuruni, kuma ku gode ni, ku gode ma ni'imar da ni muku da da'a, wato ta hanyar yin da'a. Wala takfuruni, ku kafirce mini, bil ma'asiya, da yin sabo. Eh, wa shukru lillahi, gode ma Allah, daraja tana da mataki mataki. Saboda tana farawa harkatu badani, akwai motsawa ka ta jiki, kenan ka yi wani aiki na godiya da jikinka, sallah ce, azumi ne, wani aikin da za ka yi, tahiya ne ka yi shi domin Allah, duk godiya ce. Sannan warfazatul lisani, akwai magana harshe, da harshen ka gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, wato kai ta yin godiya ga Allah, kana ambata ni'imomin da Allah ya yi, wato kana gwada cewa wannan falala ce ta Allah. To kaga wannan na harshe ke. Wa qadar janani, da ya auku cikin abin zuciyarka, ka riƙa ji cikin zuciyarka Allah ya ma ni'ima, kai Allah ya taimake ka, kai ba ƙoƙarin ka ba ne, ba ikon ka ba ne, ba wayan ka ba ne, wato ka riƙa ji kenan cikin zuciyarka ka gode ma Allah, ka ji wannan abu da Allah ya ma hikima shi ce, iyawa shi ce, ikon shi ne, falalar shi ce, ba ƙoƙarin ka ba ne. To wal kufuru, shi ko kafirci, fi gayatul ladhi yantahi ilaiha taqsir, shine kaman gaya, kaman ƙarshe ƙarshe wanda kasawa ke kai gare shi. Kenan asalin kalmar kafirci mun san ta samu asali ne daga ruhewa, kafa wanda ya ruhe abu, kamar ga abu gare shi amma ya ruhe shi, ya ruhe shi. Da haka ake ce manoma kufar, wato masu ruhewa, kenan wanda ya ruhe wata ni'ima. To kaga kenan wannan shi ne. Dan haka sai ce wato zikiri, akwai godiya wajen ambaton Allah, cikin zikiri da godiya. Wa zikrullahi wa abdahu, da Allah ya ce zai ambaci bawan shi. Ambaton Allah ga bawan shi yana iya yiwa ya zama iri biyu. Akwai rafa'ahu ila darajatil ulya, ya ɗaukaka bawa ya kai shi daraja madaukakiya. In Allah kai ka daraja madaukakiya, sai ka kallo dole ai kallo a duniya, misali duniya wal ukhra, sai kaga Allah ya ɗaukaka duniya da lahira, ya ba wani misali wasu abubuwan duniya ne, ko a'a ya bashi wani abu ne na Kamar misali, wato mu same ka, ka ce mu same ka a ce kai kana da Allah ya baka wani wasu hikimomin da in kai su sai ka wuce Allah maka, kuma ba sihiri kake ba, ba jinni kake bauta ma ba, ba wani abu kake bauta ma. To kaga sai dai in karama ce. In ya bayyana ga mutumin kirki karama, amma in ya bayyana ga wanda ba mutumin kirki ba sai shi ta wanda tashi istidraji. Domin irin wannan masu bauta ma aljannu ana samun irin wannan, suna bautar aljani sai ya riƙa bayyana gare shi wasu abubuwa wanda sun saba ma hankali. To wa ba'da an hasiya fi sha'anin qibla, yanzu bayan ya kare wa siyaƙin magana ya kare ambaton sha'anin alqibla wa ma yata'allaqu bi abin da ya rataye da ita min at-tawjihat al-qayyima, na fuskantar suwa mai kima, wa tahzirat al-wadiha, da tsoratarwa buɗe, shari'a yanzu sai ya shigo ya takallamu fi ma yubadu bihi hadhihi al-aqida, wato yana magana ga abin da ake iya kiyaye aqidar musulunci wa hadhihi al-millati nashi'a, wannan aqida wadda an mai tashi wa kiyaniha, da abin da za su zama kariyar. Wa zalika wancan la yumkinu illa bil jihad, sai da jihadi kadai, domin musulmin farko sai da suka yi jihadi suka tabbatar da musulunci, saboda shi makiyinka har abada ba zai ƙyale ka ba bisa tashi manuwa, sai in ya san cewa in ya taba ka ba zai ji daɗi ba. To jihadi cikin hanyar Allah wannan wani abu ne, wani rukuni ne a cikin musulunci, yakan kamawa bisa hanyoyin da ke sa ya kama. Amma ba wai tada hankalin mutane da ka iske mutane ka kai musu hari ba shi ne jihadi. Jihadi tsari an gare shi, karantarwa an gare shi, tsarin sunna a cikin shi. Manzon Allah ya yi yadda ake jihadi, ya yi yadda tsarin jihadi shi. Ka gare daga cikin tsarin jihadi ba a kashe mace, ba a kashe abin nan, ba a kashe wanda tsohi da yara da wanda bai da makami bai yaki, to ina kai ina shi? Duk cikin wannan babu shari'a tsari. Sannan kuma har yau wanda duk ya karɓi musulunci dole ya sha wannan wahala. To kaga ashe kenan abin ya shahi tsarin, ya shahi irin yadda musulunci ya tsara. Kuma kalimar jihadi ta ƙunshi abubuwa da yawa. Akwai jihadi na dukiya, na a karantar da mutane, wannan kuma shine ma babban jihadi, domin ai Allah cewa yau jahiduhum bihi jihadan kabira, kai jihadi da alqur'ani shine babban jihadi. In an ka karantar da mutane alqur'ani ba sai an kai ga wani abin nan, kowa sai ya gane, saboda aya ce, hadisi ne karara ga yadda Allah ya ce sai a yi. Dan adalci da musulunci, ko baka musulunta ba, in dai ka yarda za ka zauna ƙarƙashin gwamnatin musulunci sai a ƙyale ba a shi ke ka yarda baka musulunta to zauna, amma akwai wani haƙƙi da za a aza a matsayin ka na ƙarƙashin gwamnatin musulunci. Saboda haka Allah shiryar da mu akan daidai. Eh, Allah shiryar da mu akan daidai. Allah rahmu. A ban ida ta ba. To yawa, to shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, gashi sai ya fara da abun nan gashi nan. Yawa ya fazu bihi hadhihi al-aqida wa hadhihi al-millati an-nashi'a wa kiyaniha mun shi wa zalika la yumkinu illa bil jihad fi sabilillah. Haka bai yiwa sai dai da jihadi cikin hanyar Allah. To jihadin nan wa huwa nafsi, akwai jihadin nafsi, ka yaki zuciyarka, ka yaki son zuciyarka. Wa jama'i, akwai jihadi na haɗuwar jama'a a aikata wani abu alheri. Fa ashara awwalan, to yanzu sai yayi nuni ila nafsi, zuwa ga jihadin nafsi. Kala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ista'inu ala hifzi amri al-qibla, ku nemi taimako akan tsare al'amarin al-qibla wa ma yata'allaqu biha, da abin da ya rataye da ita, da sabari da haƙuri, ala da'a, akan da'a, wal bala, da jarabtawa. Saboda san duk za ku tsaye da wani abu na ƙwarai, to sai kun yi haƙuri, kuma sai kun yi da gaske da gaske. Wasala, sannan da sallah, wato ku yi haƙuri da sallah. Ita ma khassaha bi dhikri, ya keɓance ta da ambato da ta karrura, saboda yawan yawan maimaita sallah. Sallah in mutum bai da imani na ƙwarai sai ga yana barin sallah, sai shi wata shigar wata ko shi wani wuri ma inda ya ba a sallah ma ya bari, ko kuma in ya ga wa'anda su san shi bai ki sallah in ba da gaske ba ne shi ne. Kenan sallah ƙaramin aiki ne. Wa azami da girman, wa hiya ummul ibadat, ita ce uwar ibada, domin tana sadar da bawa ga ubangijin shi.
Sannan sallah wa mi'rajul mu'minina ita ce kaman matattakala ta mu'minai, wa munajati rabbil alamin ita ce ganawa da ubangijin talikai, domin Allah ya ce inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah na tare da masu haƙuri, bil auni da taimakon shi, wa saniyan ila jama'i, gaba sai jihadi na wato na jama'a. Fa qala, sai ce wala taqulu nan ne mamaki ko mai arama. Inda muka karanta daidai Allah ba mu ladan shi, da inda muka kuskure Allah ka yaye mana kurakuran mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan ibada ta azumi Allah karɓa kurakuran mu, Allah ka yaye su. Wannan kwana 19 wanda ya wuce Allah ya sa an karɓa su, Allah karɓa mana su, ka yaye kurakuran mu. Ya Allah, muna roƙon ka sa mu cikin aljanna har abada. Allah ka yantar da mu yantar suwa ta har abada wanda ba ta sake. Allah, muna roƙon ka gafara ga marigayen. Allah gafarta marigayen. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Na ga wata ta aiko da bara addu'a ga diyarta ko Allah ba ta lafiya.
In shuya.
An ba ta da lafiya, Allah ka ba diyar lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Sannan sauran marasa lafiya mu duka Allah ka ba su lafiya. Marigayen mu ya Allah kai musu gafara. Muna roƙon Allah matasan mu Allah ka taimake su, Allah ka taimaki matasan mu, ya Allah ka taimaki matasan mu gaba ɗaya duk suna sauraron Alƙur'ani. Allah ka yaye musu, Allah ka taimaka musu gaba ɗaya. Wanda bai da aikin yi Allah ka ba shi aikin yi, wanda bai da lafiya Allah ka ba shi lafiya, wanda bai da ilimi Allah ka ba shi ilimi, wanda bai da hankali Allah ka shirya shi.
An yi ɗaukar baya. An yi.
Sha'anin ibada kullum in ka zo wajen ibada ka yi ƙoƙari ka tsare ƙa'idodinta, kar ka kuskura kai zaman banza, domin ka tuno da cewa ita wannan ibada a riba ka gare ta shine ka yi ta daidai a karɓa maka. Allah sa mu kiyaye ƙa'idodin da ake da Allah karɓa mana. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسالك ايمانا صادقا وعلما نافعا ورزقا واسعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبدنا صابرا وتوبة قبل الموت ونصيبا ومغفرة بعد الموت ونصيبا من الجنة ونجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على ما أرامنا إذا كان أرامنا أرامنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل
Ne za ka kai ma'aikatar ka ta projet ce, service ce, aikin gwamnati ne, shan menene wanda zan addinin kana tare da kai, ya zan ba ka da rarrafa game da addinin ka, saboda kai kyakkyawan ƙarshe. Rayuwa ce muke yi wanda take sai da ma zan muna kyauta a cikin duniyar nan, inda Allah ya ga dama nan ya zaɓa ya kawo mu. Ba mu muka zaɓa kawo mu Afirka ba, kuma cikin Afirka a kawo mu Nijar, kuma cikin Nijar a kawo mu Maradi. Allah ne ya ga dama yi mu haka. Kenan hatta.